Ba to suna buƙatar mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da shi. A bayan su akwai wanda an mun magana ɗazu, tana da alaƙa maganar da irin wannan. Ita kuma kamar a wata baiwar Allah ne da ta tafi wani guri, kuma sai can ɗin aka riƙe ta, ake so ta dawo. To dukkan su za mu musu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafa 19 a ƙarshen karatu. In an ji na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta wa'innan ne. Kuma su ma masu wuridin nan, masu matsalar, su dinga yin wuridin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din. In ana yin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din, ana so a samu wuridin ta kamar 70,000. In Allah ya yarda, kowaye ake buƙata ya dawo dan ya tafi wani guri ba a jin labarinsa, ko ana son ya dawo bai dawo ba, zai dawo. An gane? Wannan shine kowaye ake buƙatar ya dawo. Na ba ku wannan ku riƙe. In dai ana buƙatar mutum ne ya juyo ya dawo inda ake so, a riƙe tan Allah da mutum zai dawo. Sai ta ce kuma wai ta je an mata istihara a kansa, wai kullum in aka yi istihara duhu ake kallo. To ai dama duhun za a ci gaba da gani. To in ba duhun ba, me za a gani? Shi ce muku aka yi mai istiharar wani abu yake kallo? Duk da kuke ce ana baza yashin nan, a je a ɗauko, har ma a ce yashin sai dai na ƙasar ruwa shi ya ma haske, shi ne za a ga wani abu a kansa. Wallahi wallahi ba abin da ake kallo a ciki. An fahimta? Kawai wasu lambobi ne ake yin amfani da su. Idan har lamba kaza ta bayar, to mutum yana raye. In lamba kaza ta bayar, to mutum baya raye. In kuma ta rikice musu suka gagara ganewa, sai su tsaya a tsakiya. An fahimta? Ba abin da ake kallo. Amma ku wadda kuke zuwa muku istiharar, gani kuke yin ya baza yashin nan, ya sa hannunsa ya yi gaba ya yi baya, ya sha, ya ta ya ta ya ta zazzana, to kamar yana kallon wani abu ne. Wata rana na taba jin Shakshar Ibrahim Saleh Al-Hussein ya amsa wannan tambaya. Aka ce masa, aka maka Allahu, wai irin masu binciken nan a ƙasa, wai da Allah idan sun yi binciken suna kallon abin da yake faruwa ne ko yaya? Ya ce to mun dai yi karatun bincike-binciken nan na duba-duban nan, ya ce sai da muka ƙura ilimin muka zama ba mu da malami. Subhanallah. Sharu shine mai littafi 1000 a rayi, shine ɗan Afirka wanda ya taɓa wallafa littafi 1000, kuma yana nan. Ya ce to sun yi wannan ilimin sai da suka zama ba su da malami, ma'ana sun ƙura malaman fannin. Ya ce amma dai sun gano daga ƙarshe dai duka kwatance ne. To ta yaya ne za ki ce wai dama duhu ake kallo? To in ba duhu zai gani ba, me zai gani? Allah ne zai kunna masa ƙaddarar ya gani, ya ganta ga ta nan a bidiyo, ga yadda mutumin yake a ƙasar, ko ga halin da ya shiga? Ko aljanu ne za su zo su gaya masa? Ko aljanu ne suka faɗa? Ƙila ƙarya suke. Amma in wannan bincike-binciken ne ya bayar, lambobinsu suka ce a yana raye, to kila, ko lambobinsu suka ce baya raye, kila, amma dai duka babu tabbas. A dai ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.